Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Ma'aikatar kula da harkokin wajen Faransa ta karɓi bakuncin wakilai 127 daga ƙasashe 106 na duniya yayin taron tsara hanyoyin kawar da matsalar ƙarancin abinci a duniya. Za ku yi cewa ministocin harkokin wajen ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger za su kaddamar da wata ziyara birnin Moscow na ƙasar Rasha. Yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da sabon tsarin karɓar haraji kan hajojin da ake shigarwa Amurka. Sai ku gyara zama, ga kuma labarin yadda muka same su. Musuma da wannan labari wanda ya shafi ma'aikatar kula da harkokin wajen Faransa, wacce ta karɓi bakuncin wakilai 127 daga ƙasashe 106 na duniya yayin taron tsara hanyoyin kawar da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki na duniya da aka kammala a birnin Paris. Yayin taron, mahalartansa sun amince da aiwatar da alkawura sama da 400 kan hanyoyin inganta samuwar da abinci mai gina jiki, musamman tsakanin ƙananan yara a faɗin duniya. Ibrahim Malam Goje ya haɗa mana rahoto a kai.
Matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ta ɗauki kashi 45 a matsalolin da ke haddasa mutuwar ƙananan yara a faɗin duniya. Shugaban ƙungiyar fararen hula masu yaƙi da matsalar ta ƙarancin abinci mai gina jiki a Najeriya, Malam Adamu Sodangi, na daga cikin mahalarta taron na Paris, ya kuma min tsokaci kan matsayin Najeriya a wajen taron.
Shi nutrition abu ne wanda is multisectoral, wato abu bangarori Ɗaya daga cikin abin da Najeriya take so ta cimma shine a ce kowane ministry da yake da wani gudunmawan da zai yi wajen cimma wannan buri na nutrition, to ya zama yana da department na nutrition a ministry ɗin.
Fannoni da yawa. Na ziyarci wasu iyalan da ke da yaran da ke fama da wannan matsala. Jummai Bala ita ce mahaifiyar Hamisu, yaron da yanzu haka ya kai shekaru kimanin 4, amma baya iya tafiya ko magana sakamakon wannan matsala.
Baya iya cin abinci mai kyau, sannan ga yanayin da yake bayi da kuzari a jikinsa, har ta kai ma ya kai shekara 4 babu ƙarfi a jikinsa sosai, baya rarrafe, baya tafiya, har yanzu dai yana zaune ne dai a haka. Matakin da muka ɗauka dai, mun garzaya da shi asibiti mafi kusa.
Alhaji Muhammad Inuwa Bello, tsohon jami'in hukumar UNICEF, ya shawarci gwamnatin ta Najeriya ta yi abin da ya dace.
Shi al'amari na abinci mai gina jiki wani babban al'amari ne wanda ƙasarmu Najeriya ta yi riƙon sakainar kashi da shi. Idan baka nemi abinci mai lafiya ka gina jikinka ba, to rashin lafiya za ta shigo.
Tawagar ta Najeriya ta ƙudiri aniyar ganin ta wayar da kan al'ummar ƙasar, musamman iyaye. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
A gaishe kai Ibrahim Malam Goje. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta sallami mutane fiye da 50 da ake tsare da su a gidan yari, kamar yadda taron tattauna makomar ƙasar ya bayar da shawarwari. Sai dai daga cikin waɗanda aka saka har da ministocin hambararren shugaba Muhammadu Bazoum da sojoji da kuma masu fafutuka. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar za su ziyarci birnin Moscow na ƙasar Rasha a wannan mako, a daidai lokacin da ƙasashen Sahel da Rasha ke ƙoƙarin ƙarfafa alaƙa, kamar yadda ma'aikatan harkokin wajen ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar IOS suka sanar. Ƙasashen yammacin Afirka da ke ƙarshen mulkin sojan da suka yi juyin mulki a shekarun baya-bayan nan sun kulla ƙawance da aka fi sani da ƙungiyar ƙasashen Sahel, wato IOS. Ƙungiyar dai ta fatattaki sojojin Faransa da sauran ƙasashen yammacin duniya, inda suka koma ƙasar Rasha domin samun tallafi na soji. Majalisar Dattawan ƙasar Togo ta farko ta kammala zamanta na farko wanda aka soma kusan wata ɗaya kenan da ya gabata, tare da zaɓen wakilanta a jiya Laraba. Bari Musa Barke, wani fitaccen jigo a fagen siyasa kuma makusanci ga shugaban ƙasar, shine aka zaɓa a matsayin shugaban majalisar dokoki ta biyu na majalisar dokokin Togo na tsawon shekaru 6. Zai shugabanci ofishi mai mutane 9. Wannan zaɓe ya kawo ƙarshen tsarin naɗa majalisar dattawa. Rahotanni da ƙasar Mali na cewa wasu mutane ɗauke da makamai sun yi garkuwa da kantomar ƙaramar hukumar mulkin Ansongo na yankin Gawo da safiyar jiya Laraba. Ahmed Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayanai na cewa an yi garkuwa da Ahmed Ag Aklini a daidai ƙauyen Noniya mai tazarar kilomita 40 daga Ansongo kan hanyarsa ta zuwa Gawo da sanyin safiyar Laraba. 'Yan uwa da iyalan babban jami'in gwamnatin Ansongon sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AP cewar maharan sun buɗe wa motarsa wuta kafin su yi awon gaba da shi da direbansa.
Sai dai wasu majiyoyi daga yankin sun tabbatarwa RFI garkuwa da jami'in, amma sun ce maharan ba su tafi da direban ba. Shi dai babban titi tsakanin Ansongo da Gawo ya yi ƙaurin suna wajen kai masa hari daga ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da kuma 'yan fashi da makami da ke ƙwace dukiyoyin al'umma. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin garkuwa da kontomar. To sai dai yanki ne da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da ke biyayya da ISIS da kuma Al-Qaeda ke cin karensu babu babbaka. 'Yan sanda sun tabbatar da lamarin ba tare da ƙarin haske ba, sai dai sun ce suna gudanar da bincike.